Me yasa tsoffin jaruman Kannywood da suka bar harkar suke dawowa? To wannan dai wata tambaya ce da take ta yawo a bakunan mutane cewa mai yasa tsoffin jaruman Kannywood waɗanda suka bar harkar da tsawon shekaru amma yanzu suke ta dawowa cikin harkar.
Har nake rawa ni kunya nake ki ganni idan na.
Kuma wannan tambaya ta fara yawo ne bayan da aka ga tsohuwar jaruma Fati Muhammad ta dawo harkar. Fati Muhammad dai tsohuwar matar jarumi Sani Mai Iska ce, kuma tsohuwar matar ɗan uwan Ali Jita mai suna Umar Kanu.
Ke kika sani.
Daga baya kuma sai aka ga Maryam Abubakar, wadda aka fi sani da Maryam Jan Kunne, ita ma ta dawo harkar fina-finai. Maryam Abubakar Jan Kunne dai ta kasance tsohuwar budurwar Sani Danja ce, sai dai ba su kai ga yin aure ba, inda ta auri wani mutumin daban.
Burin ɗan saya siyarwa yayi ta ci gaba har ya.
Daga baya kuma wata tsohuwar jarumar ita ma ta dawo harkar fina-finai, wato Amina Uba Hassan. Amina Uba Hassan ita ce matar da Adam A. Zango ya fara aura, kuma ita ce ta haifa wa Adam A. Zango ɗansa na farko mai suna Haidar.
Na karanta komai nawa zaki saita.
Duk waɗannan jarumai uku sun yi aure ne tun kimanin shekaru 13 da suka gabata, wata ma fiye da haka, wanda yanzu kuma duk sun dawo harkar fim. Yanzu kuma ga ɗaya daga cikin waɗannan jarumai da suka dawo, wato Maryam Abubakar Jan Kunne, inda ake ɗaukar wani fim da ita.
Ma ga Hajiya Maryam Abubakar ta da harkar fim cikin ikon Allah. Maryam Jan Kunne. Rudman.
Wani mata sannu da zuwa.
Yawwa, a fim ɗin Akasi. Eh, Balala bai yi magana ba. Shine DOP. Eh, ga darakta can. Kowa ya faɗi sunansa. Abdulhamid, to ga kana. Na labari na, ogan labari na. Alhamdulillahi, ga mu muna fim ɗin Akasi. Eh, a series film ne Akasi, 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 Akasi.
Akasi.
Allah ya ba mu sa'a. Yawa, ga kana. To ai sai da kansa yake karewa ne, dole in ci gaba da bayani. Minti ɗayan bai in share fuska tsofai tsofai da ni in share fuska wanda kyau zan yi. Wanda kyau zan yi. Ido ya mutu, ai kwalli bai tada shi. Ko da ke ina da wani sirrin kwalli, wallahi mai tada idan. Na rantse da Allah. Abin da zan yi wallahi na rantse. Ki ce ke ba za ki zama gidan aure ba, kuma mutumin nan mai kuɗi ne. Kuma ni kin gani zani daban, dan kwali daban, riga daban. A ce baki zauna gidan miji kin gidan mai kuɗi kin aura ba, to kin to ne talaka za ki aura? Ni ki kuma kin gumi. Allah, magani da kuɗi ake siye, ba a siye da mutunci. Abinci da kuɗi ake siye, ba a siyan abinci da mutunci. Kayan sawa da kuɗi ake siye, ba a siye da mutunci. Ke komai da kuɗi ake siye. Ban taɓa jin inda aka ce bari in aure gidan mutunci ba. Wai mutunci ya fi kuɗi, ni fa kuɗi ya fi mutunci a gona.
To kun ji ne.
Uban baban.